Komai kiliya.
Wana yau mai
Mai shokin ala guda
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu a cikin wannan kafa ta YouTube Izala Online TV, ina muku maraba da shiga wannan wata na Ramadan lafiya, da fatan sadakoki da azumi da za a gabatar a cikin wannan wata Allah ya karɓa. Muna jin daɗi da kuke kallon mu a cikin wannan tasha ta YouTube na Izala Online TV, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah tabaraka wa ta'ala, muna godiya a gare shi, Allah wanda yake bi ni'matihi tatimmu salihatu. Muna salati ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki, bi da bi har zuwa ranar tashar kiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu.
Amin.
To alhamdulillah ya jama'ar musulmi, gashi Allah ya rayar da mu mun halarci wannan yini na ranar 16 ga watan tara, shine watan Ramadan. Bana hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wasalam ta kawo shekara ta 1400 shekaru 45, kuma yau din rana ce ta 26 ga watan Mac, shine watan uku a lissafin miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Sashin Kiristoci na da bana take da shekara ta 2000 da shekaru 24. Allah mun gode maka cikin ci gaba da darussa a wannan sura mai girman daraja, Suratu Sad, wadda mun biyo ja bayaninta madaniya ce kuma mai ayoyi 86 ko da 8, mai karantar da abubuwa Allah kaɗai sun faɗinsu da yawansu, don da duk wani abubuwa managarta suke kuma akwai gaba ta kan gaba-gaba. Shi ne mala yake cewa mawdu'uha ar-ra'isi nizamu sulta, yadda Za a yi jagoranci nazartar da mulki a tsari na Allah wanda ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi ya ɗora duniya a kai. Wal idaratil islamiyya, da gudanarwa irin ta addinin musulunci, babu tadda na gaba wuce, babu bi ta hanyar da ba makama, sai an bi ta nan a je can a je can a kewaya, kuma a layi mai kyau, tafiya ala siratin lahil mustaqim. To wannan sura duk tana yi wa siyasatul umma, da yadda za a jagoranci al'umma, wato ba cuta ba cutarwa. Kasan ko ba za a iya haka ba sai da gaskiya. To Allah ya ce mana za mu tashi akan wato aya ta 6. Sun zo kafirai mushrikai lokacin da manzo alaihi salatu wassalam ya zo ya bayyana saƙon da Allah ya aiko shi da shi na kaɗaita Allah da ibada shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu. Allah shine mahalicin kowa da komai, shi kaɗai yake a zatinsa, ba wahadatul wujudi. Mutum ya zo ya ce wai komai ma shi a gurinsa Allah ne, har kansa, har shehunsa, har kaza. Wannan ba magana ce ta gaskiya ba. Da kansa wanda ya ce wa Allahn da ba Allahn ba, sai ga an kinkime shi zuwa asibiti, ya ce wayo, ya ce ciki. Wani abin bauta ne yake ƙaraji ciki yana ciwo. Da kaga ba wani Allah sai Allahn gaskiya, mahalicin kowa da komai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Allah shi halitta ku da abin da kuke aikata duka. To annabi ya ga mutane Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya, kuma ba a bauta Allah da ka. Ga saƙo daga Allah ya zo da shi cikin Alƙur'ani, fagen rayuwa duka Islam ne. Wani ɗan kasuwan da zai ce Islam kasuwarsa ta kansa, musulunci kuma harkar addini. A da kasuwarka da aurenka da nawa da naku da namu, mu musulmi duka sayar da Allah ya ce bisa tsarin da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma wallahi tallahi a nan lafiya da zaman lafiya take, da adalci da gaskiya da riƙon amana. Saboda shi Ubangiji dama baya kun. To da fa annabi ya gaya musu haka, suka zo suka yi wata irin tambaya: aj'al al-alihata ilahan wahida? Duk abubuwan bautar da ake yi wannan ko ya ce duk a nari a yake a dunkule su sai dai abun bauta guda ɗaya, Allah mahalicci, shine da maganar ruwan sama, arziki, kaza kaza. Ina su yar Maryo inda yan bori ne, yawa ina su kurmanu inda masu harkokin cikin teku ne, ina 'yan sama jannati, duk dai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To ba an tara su duk gaba ɗaya annabi ya musu bayanin tsantsar musulunci ba. To Allah ya ce wan talaqal ahzabu wan talaqal mala'u minhum. To sai jagororin kafiran in ɗalaka suka rankaya bayan sun ji jawabin duka, shine ashurafa minal kuffari, manya-manya na kan gaba na kafiran, badastima'i ma ya da ma yud'auna ilaihi, abin bayan sun saurara wanda ake kiransu zuwa gare shi. Me aka kira annabi ya kira su zuwa gare shi? Min tauhidillahi wa ibadatihi, ta Allah shi kaɗai ne abin bauta da gaskiya, shi ɗaya yake a zatinsa, shi kaɗai yake aikinsa, gajiyawa ba ta shafarsa. Allah cikin talikai kaf bai da takwara, shi kaɗai yake a cikin sunansa da sufofinsa, shi kaɗai ya cancanci bauta wa ibadatihi wal iqrar bi kalimati la ilaha illallah. Kowa kuma zai shigo musuluncin sai ya yi ikirari da cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah.
Tun da aka ce ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, ka gaba ka ce mala'iku fa su ma ba abin bauta ba ne. Faɗa maka ce annabawa manzanni fa su ma ba abin bautawa ba ne. Ka ce babanka fa ba abin bauta ba ne. Gyatumarka fa ba abin bautawa ba ce. Rawanin sarkin musulmi fa ba abin bautawa ba ne. La ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi ya gama gaya musu duka, suka ji, suka ce kaifa ya sa'u, wato menene alkhalqu kulluhum ilahun wahidu. Yaya abun bauta ɗaya zai wadaci talikai duka? To kai mai wannan faɗaɗa tambaya, tambayar ka kai ma ga wata, waye talikan duka?
Allah.
To shi ya yalwaci talikan duka, mu kaɗaita shi da bauta. Wanda bai halitta ba bai cancanci bauta ba. Ya fahimtu? Suka ce inna hadha la shay'un ujab. Lalle wannan cewa ba wanda za a bauta wa sai Allah shi kadai, so a shirkarsu suka ce la shay'un, wannan wani irin abu ne ujab, mai ban mamaki gare su. Wasu wannan magana ta ba su mamaki. Kun san bayan sun ji jawabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi gaba ɗaya ko? Yawa, shikenan. A ba menene baligun fil ajabi, abin ya kai matuƙa wajen ban mamaki. Fa innahu wato khilafu ma utlika alaihi aba'uhum. Wannan ai ya saba abin da iyaye da kakannu suka bayyana. Wa ma nushahiduhu, ya saba abin da muke gani in ji su, min annal wahida, cewa abu ƙwaya ɗaya, la yafi amaluhu wa qudratuhu bil ashiya alkathira. Ta ce ai aikinsa da iya ikonsa abu guda ɗaya wacce zai ishi dukkan kowa da kowa. Kaji Allah ake siffantawa aiki ya man nauyi, amma kuma ba su iya tuna duk nauyin rana da wata da taurari da margamargan dutsen daura da su da na wata ƙasa kaf, mahalicin kowa da komai Allah ne. To yaushe za ka ce kowai abin ya man nauyi, abubuwa sun yi yawa? To waye shi ne? Kayansa ne, shi ya halitta, mulkinsa ne, dukkan talikai shi ya mallake mu. Da abin da muke da buƙata na ci ko na sha ko na gurin zama na duniya ko na lahira, fagen alheri kaf a hannun Allah yake. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani.
Amin.
Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani.
Amin.
Ranar tashi alƙiyama Allah ka ɗaga darajojinmu.
Amin.
Ka shigar da mu aljanna ka ta firdausu da rahamar ka.
Amin.
Kai ne mai ikon yin kowa da komai.
Amin ya
To kaga da suka koma suka ce to wannan magana da ya yi sun ranka ya sun je bayan sun saurari wannan abubuwa suka zo da irin wannan magana ta cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mimma ya hamiluhum ala ittihadi kalimatihi, kuma yadda da ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, kowa ya yadda ra'ayinsa, mu ɗauki abin da Ubangijinmu wanda baya kuskure ya ce ga hanya mu bi, nan ne alherin duniya, nan ne alherin lahira. Inda bayi muka haɗu akan musuluncin nan, to shi kenan dukkan matsaloli sun ƙare. Wa ya ɗauke mana damuwarsu? Ubangijin da ya yi mu. Shi kenan ƙwala ta'ala, sai Allah maɗaukakin to wannan ne ko wajtima'u shamlihim, musuluncin shi zai haɗo kalmomin kowa da kowa, tunda wane ya bar iskoki da suka ce yanka musu bunsu, Sai ce ba shi ne me ba. Wani ya daina fitar da kumfa a baki yana hawa bori yana cewa zai yi jifa, ba wannan ne daidai ba. Wani ya kwana lafiya baya da fargaban mayu za su cinye shi ko za su cinye maɗa. Wani ya dawo ga Allah cewa shine arrazzaku, ba wani cultism da za a yi na matakin duniya a ce a kullawa duniya sharri a samu kuɗi, dole a yarda wannan. Arraziqu huwallahu, mai arzutawa shine Allah. To da aka zo wannan bayani ya nuna magana da annabi ya faɗa musu ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wa izzatu quwwatihim, kuma shine buwayar ƙarfinsu. In an ce an buga an bar su, to musulunci suka yi. Yamlikuna bihal araba, da wannan za su mallaki da yawan larabawa da nau'e-nau'en harkokinsu da ɗabi'unsu da al'adunsu. Wata dinu lahum al'ajamu, sannan wanda ma duk ba balaraban ba kusa ko nesa, Allah zai haɗe bayansa a duniya duka, kowa mu bauta Allah, addinin mu ɗaya. To ga wannan ƙarfi ya kai ƙarfi. Ubangiji ya ce a gaba
An
wa mene?
An
Wato da suka gama wannan tattauna, kaji kaji manufarsa, kaji kaji manufarsa. Yanzu fa a wannan jawabi da ya fa ba fa mai sauran fa wani iko sai Allah, ba fa mai sauran arzutawa sai Allah. Suka yi duka maganganunsu a ɗakin mitin. To yanzu sauran magana da za a yi ta bayan taro ce anim su suka ce kuma tafi kawai, kowa ya tafi. Ya ƙulu ba'aduhum li ba'adin, suka ce wato imshu, kowa kai kun dala, kowa ya kama gabansa. Ba dai kun gane abin da yake nufi ba? Ka ce eh. Ya ce to ga wani abu kuma, kun ga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya gifta wani gunkinsa ko na san ransa ko na shehinsa ko na dutsensa ko na sassaƙarsa ko matarsa mai haƙorin gaba ko mai tauya ko wani ɗan duba ko waye, aka ce to kawo hujja, babu ita. Ko bautar wani Allah tana da hujja? Suka ce to amma ga su suna da alihatun da yawa ko? To yanzu ya za a riƙe aliha babu hujja? Na ce kai kowa ya kama gama su, alim shu mu tafi, wasbiru, ku yi haƙuri ko da ba hujja ɗin, mu ce an yi ɗin. Kaga sai dai a yi haƙuri, amma dan hujja dai ba za a samu ta ba. Wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri akan gumakanku. In an ce ina hujja, ku ce an yi ɗin kawai, ba hujja. Eh, to ya za ka kai iya jin daɗin bacci, gashi an ɗauki lahira, kana abin da ba hujja? Ka ce isbiru, yi haƙuri. To kaga za su je gunda ba za su iya haƙuri ba, shine an danna su a wuta, dole su yi ihu. Allah ya kiyaye mu. Sai ce a yi haƙuri akan alihatukum, wato abubuwan bautar ku. To duk da jawabin nan da ya faɗa, suka ce in haza, ai wannan maganar tasa, Inna haza, lallai wannan magana da ya almadhkura wacce aka ambata mina tauhidi, na cewa sai kowa ya riƙe tauhidi, suka ce la shay'un yurad, wani abun ake nufi, akwai manufarsa, wani abun ake nufi.
Inna hadha.
Kun ji ko? Shay'un yurad, wato gairu sarifin menene yalwihi. Kun ga yanda ya ja tsaya ɗin nan, to babu wani sarifin wanda zai zo, ko uwa ko uba ko wani sarki ko wani sarifin ya ce juya ta nan, ya karkata shi a wallahi a nan za ka bar shi a tsaye. In dai ba kaɗai ta Allah za ka yi da bauta ba, ba wani sarifin da zai juya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji su su da kansu. Kaga kenan ashe ba a riƙe tauhidi, wato a yi in wana yana so a yi, in wana ya yi fushi a bari, to ka samu wani sarifin kenan yalwika, Allah ya kiyaye mu. To shi suka ce wannan abin da kuke gani ya faɗan san fa ba wani mutumin da zai iya karkatar da shi, wala atifun yusunihi, ba wani sabo ko wani tausayi ko wata fusata yusunihi da zai sake wato tankwarar da shi, ba za a samu ba. Suka ce la menene la qawlun yuqalu an tarafin lisani. Kun ga la ilaha illallah nan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa ɗin nan, wallahi la qaulun ba wai magana ce yuqalu da ake faɗanta an tarafin lisani a gefen harshe ba ta ratsa zuciya ba, a'a tun daga zuci da baki da aiki a nan yake daram. To ina muna ba kai wanda tasu la ilaha illallah ta baki ce, a ce la ilaha illallah rawa, ko a ce la ilaha illallah zina, a ce wa mutum je ka kai zina ka ba komai.
Subhanallah.
Kai la ilaha illallah gaskiya suka ce babu wani sarifin da zai juya shi, ba wanda zai karkatar da shi, kuma akan wannan maganar tsantsar gaskiya akai yake. Ko ina ne gurin? Fa huwa shay'un. Suka ce to yanzu wannan kenan musulunci ya zo bayan da za a yi da shi da kuɗi ko da menene a sa ya bari ko da tausayin kabila ko suka ce wallahi ba abin da zai kawar da shi a kai. To gashi shi ɗaya ga ku. Suka ce to fa huwa shay'un, wannan na zuwa musulunci wani abu ne min nawa'ibid dahari, masifu ne na zamani. A yuradu minna ake nufi da mu. To tun da kowa mulkinsa ya faɗi, inda ba musuluncin zaka yi ba baka da komai. Idan bokancinka babu, zinanki babu, yawa kashe mutane babu, dole a yi noma, a yi kiwo, a yi gaskiya. Sai ya ce to wannan abin da ake nufi da su kenan. Maganar nan tasa da ya ba ta bar komai a tsaye ba, dole in dai musulunci ne to ya shafi komai. Dala sun fahimci abin ko ba su fahimta ba? Sauran mutum na so ya yi, in baya so kuma yawa kansa. A gaba ya ce
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
To an zo ya ce to ai addini ne. Sai ce a don addini a shi ya fara. Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, ai mu ba mu taba jin wannan kalma a haɗe komai Allah kaɗai za kaɗai ta da bauta cikin aƙidodin addini al'akira wanda suke gaban da suka zo kwanan nan, wato millati Isa, addinin da Annabi Isa ya zo da shi, shi ma ba addini ba ne. To ai su ba haka suka faɗa ba. Wa inna ma sami'na fiha, a wancan addinin mu abin da muka ji an ce min ahaliha, daga su ahalin wannan addinin kiristocin wancan lokacin, wannan wahum nasara, da sun ce at-taslis, sun ce uku cikin ɗaya. Wasu abin da suka ji wayancan suka ce a to shi ya ce ɗaya, sai suka ce su uku, ai nasu ya ce uku cikin ɗaya. Da kaga Islam daban kenan, Kiristanci daban, zaman baragada da ma ba mutum da littafi daban, cewa komai Allah ne daban. To na musuluncin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki a fagen rayuwa gaba ɗaya. To a gaba ya ce in haza, ya ce ai in haza tauhid, wannan kaɗai ta Allah da ibada kai ba wani abu ba ne fa illa ikhtilaq, irfaɗi ne kawai in je su fa
Subhanallah.
irfaɗi yayi in ji su. Ci gaba.
Bai sana kan.
To.
Alhamdulillah, muna cikin wannan masallaci masallacin Fadilatu Sheikh, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa. Ina gabatar mana da tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Ya ƙara masa imani.
Amin.
Alhamdulillah, kamar yadda aka sanar wancan satin, to Allah jami'an tsaro suna ne da dabawa mutane haƙuri da kuma bin tsari na dokokin hanya.
Idan mutum ya zo wurin da ya kamata ya tsaya, ko da an taso ana sauri, duk Allah mutum ya tsaya da gurin kuma da shi yake da hanya, wanda kuma suke da hanya su jira shi ya wuce. Masu kuma ɗiban mutane dai muna fatan da Allah in an ɗebi mutane a cikin babban mota to kowa ya zauna, kar a dinga tsayawa ko a dinga sako kafa ta waje. Masu keke kuma don Allah dinga tafiya a hankali. Allah ya kai mu gida lafiya.
Amin.
Sannan cikin hanyar Allah da ɗaya daga cikin wadatan suka cire shi ne kamfanin Almuhab, wato Alhaji Muhammadu Almuhab ya aiko da wannan makaranta ta malam ƙarƙashin cibiyar zakka ta ƙasa ₦200,000.
Allah saka.
Allah ya karɓa, Allah ya ba da lada, Allah ya yawaita masu fitar da zakka.
Amin. Amin.
Allah kuma ya ƙara yalwata mana a wannan ƙasa, ya yi mana kunci da talauci.
Amin.
Allah ya ƙara mana kuma tausayin juna.
Amin.
Duba ka gani a cikin addinin musulunci, cikin gimshiƙan sannan guda biyar akwai zakka. Zakkan na an ka cire ba kai za ka ci ba, rabawa za ka yi wa jama'a don sassauta musu. Yawwa, namu ya samu, musulmi ne dan uwan mu, to a ciki akwai mu ma rabonmu, menene zai ba da zakka?
Allah ya saka.
Ko ba haka ba? Idan mutum ya ce ya yarda da sallah, ya yarda da azumi, ya yarda da aikin haji, sai ne na uku menene? Ya yarda da zuwa Maka, aka ce zakka fa, ya ce kai wannan dabara ce ta malamai. Don ya faɗa haka ya yarda, ba ya da sallar, ba ya da azumin, ba ya da hajin, ba ya da komai. Mutum zai yarda da Islam ɗin biyar ɗin sai ya yarda duka, sannan Allah ya yarda. Saboda haka kuke ganin kwanan nan sai muna ta yayyaba wa mutanen da yake wa'azi ya ratsa su, musamman su masu wa'azin. Maluma sun yi aiki, an wayar mana da kai kusa da nesa, dogara da Allah da rashin karaya da kuma abin da ka samu wani ma ya samu. Saboda haka muke gani ƙasa-ƙasa ga gwamnoni nan, ga attajirai, ga duk suna ta rarraba abinci. Allah saka musu da alheri.
Amin.
Inda aka fidda allura Allah ya mai da garma.
Amin.
Inda Allah aka fidda allura Allah ya mai da tarakto.
Amin.
Yawwa, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma wannan ƙoƙarin da suke yi, wallahi za su da kansu wata ran za su zo su dada ba mu labari, dukiya ta bunƙasa, sun samu kwanciyar hankali. Amma na amfanin kuɗi da cutar jama'a, a ce da kai aka yi mitin a kakkashe wani, a yanka wani, a yi kuɗi.
Wayyo.
To in ka tashi cin kuɗin ka ji daɗi ko yaya?
Ina.
Ko kuma ka ce ka ware kanka banda kai zuwa lahira wajen hisabi, kaga ba zai yi ba wannan. To gaskiya abin da suke yi ɗin nan yayi kyau. Kuma kaga mu Allah ya taimake mu, muna da ƙasa, muna da gwamnati, inda duk aka buga mu wargaza ƙasar mu Allah bai yadda ba. Muna ta addu'a, ba doke-doke, ba zage-zage, ba zanga-zanga. To yanzu ya shi amfanin gwamnati din, sai ka ji an ce gwamnati ta yi la'akari da kaza da kuka ce, ta sassauta kaza. Sha ma aka yi masu ba da labari fa, wajen watan 5 ɗin nan fa kowane ma'aikacin gwamnati za a mafa ƙarin albashi. Wai to ba mu ci gaba ba. To da zanga-zanga ake ana kashe juna, to ina ƙarin albashin?
Babu.
Gurin wa za ka karɓa? Samarin kaɗo an kashe su, sun yi hola a hanya. Wani mara basira ya ce su fito su yi gaba da gaba da gwamnati. Ba za ko kabo, ga yunwa, ga wiwi. Wai gwamnatin da take da kuma makamanta da abin nan, wai ta za a je a yi faɗa da ita. Kai wacin hauka ta kai hauka. Allah ka keɓo bayi.
Amin.
Kuma yanzu kun gani daga cikin abin da Allah ya taimake mu muka samu ci gaban nan, ni a fahimta ta wallahi akwai addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni ku yi addu'a zan amsa muku. Kuma kun ga a Ramadana ɗin nan fage ne na karɓa addu'a, kar wani ya da wasa. Ba wanda baya da buƙata ga Ubangiji, shine kuma Allahu Samad. Mi ta addu'a laka ƙara mana imani da Gaskiya da riƙon amana da dukiya ta alherin duniya da lahira. Allah ka taimake mu da tarbiyyar zuciyoyinmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu. Allah ka taimaka shugabanninmu kasi batan kai. Ubangiji ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka tsare mana Makka da Madina da sauran ƙasashen musulmi. Mu yi ta addu'a, Ramadana ta zo. Sannan manya-manyan guraren addu'a kuma akwai Makka da Madina, akwai tsayuwa Arfa, akwai kwanan Muzdalifa da sauransu. Saboda haka ina baiwa dukkan gwamnatocin duniya wato nasiha da fatan alheri a sauƙaƙa aikin hajji. Abinda alhazai za su mana addu'a ranar Arfa kawai, duk kuɗin Najeriya ba zai iya saya ba, duk kuɗin Saudiya ba zai iya saya ba. To balle wayancan yan kabu-kabu Ingila ko Amerika, kuɗinsu ba zai iya saya ba. To ka a taɓa matsalar alhazai da Allah a mana rangwame, a mana rangwame. Amma duk wanda ya tashi zai yi dan Allah. Su shugabanni na alhazai, tsofaffin ne ko sabon kamu, to ku ɗauki duniya lamma-lamma, yawa, banda garaji, ka damu da tausayin ɗan uwanka. Yawa, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Allah ya ƙara gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu albarka.
Amin.
Muna yaba mar da yake saurare. Cikin saurarenka a mana rangwamen kuɗin aikin haji don Allah. Shugabannin alhazai sababbi, ku kama a hankali da Allah a tausaya wa alhazai. Wallahi in aka je aka yi addu'o'i, duk waɗansu matsalolin namu sun zama tarihi. Allah ka taimake mu.
Amin.
To a gaba ya ce me?
Daga ƙarshe su wato hukumar wato talabijin ta Irshad tana da sanar da dukkan al'umma wannan tafsiri da malam yake ana yaɗa shi kai tsaye, da haka mutanen gida duka suka buɗe za su dinga gani. Kuma yau tana cikin rana da za mu nemi taimako a taimaka bisa sabilillahi a kawo dan Allah. Allah ya taimake.
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
To kaga gaba ɗaya sun ce kowa ya je ya kama gabansa, wani abin ake nufi. To sun ce ba su taɓa jin wannan ba a aƙidodin waɗanda suka wuce su ba da daɗewa ba, kamar Kiristoci da Yahudawa da suka yi jagwalgwalo a Taura da Injila. To wai wannan ce hujjarsu. To sun je sun ji a tathlis ne, wai uku cikin ɗaya. Sai suka ce in hadha, wannan fa ba wani abu ba ne tauhidin nan illa ikhtilaq, kirkiri faɗi ne kawai. Su a gurinsu sun ce ƙarya ce. Suka ce ma bari ga wani abin da za su kawo na falsafa. A unzila dhikiru a unzila alaihi dhikiru min bainina.
عليه الذكر
Yanzu ko kun yadda an saukar da Alqur'ani gare shi min bainina, gashi yana cikin mu, aka ce shi kawai ne manzon Allah zuwa ga duniya gaba ɗaya, min bainina, a tsakaninmu, mun san mahaifansa, mun yi kaza, mun yi kaza, duk garin nan, duk ƙasar nan, wai alaihi aka saukar kawai. Ala Muhammadin kenan. Azzikira alqur'ani min bainina, suka ce walaysa bi akbara minna, ai ba wai girme mana yayi ba, wala ashrafuna, kuma ba shine yafi kowa ɗaukaka ba a cikin mun ji su. Waye wannan shimfiɗa duka shine su ba su yadda an saukar mabba kawai. Qala ta'ala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce bal, da wannan soke-soke da suke yi da komai, hum fi shakkin min dhikri, su suna kokwanto ne min zikiri game da alƙur'ani na ɗinan da na saukar, wahayi na ayil qur'an, haithu kazzabu alja'i bihi, yadda suka ƙaryata wanda ya zo da shi, Ba sake magana su ba makama. Lamma ya zuƙul azab, abin da yasa suke wannan maganar banza samun guri ne. Lamma ya zuƙul azab, ranar da suka ɗanɗana azabar lahira akan ƙin yadda da Alƙur'ani, da kansu za su ce sun cuci kansu da kansu, su kafirai ne, an zo musu da gaskiya sun ƙi karɓa. Yaushe za su cara su faɗi wannan? Lamma ya zuƙul azab, lokacin da suka ɗanɗana azaba sai sun faɗi wannan abun. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
ثم سأل تعالى السؤال التعجب, sai Allah ya tambaya ta abun mamaki min adami manene ijabatihim lima yarfa'u an yarfa'uhum menene an ashiya ko menene lima yarfa'uhum. Allah ya tambayar mai nuna mamaki game da yadda suka ƙi karɓan abin da idan da sun karɓe shi, to duk abubuwan nan da suke gani Allah zai daga darajojinsu da shi. La'alla hahiyar lati tasudduhum duna qabulil haqi, wataƙila kuɗi, a samu kuɗi ta hanyar kamama, a dirtsa matar da ba aure, a yi kaza, wataƙila shi hana su karɓa wannan gaskiya. To Allah ya tambaya ce, am indahum khaza'inu rahmati rabbika al-aziz. To wai su da suka ƙi karɓan wannan, a wajensu ne taskokin Ubangijinka mabuwayi al-ghalib Allah al-wahhab mai baiwa, wato rahmatahu da ya bayar da rahamarsa liman ya sha'u, ga wanda yake so, minan nubuwati na annabci wa gairiha da makamancinta, wai utauha man sha'u. To a hannunsu abin yake, su ba wanda suka ga dama, ba wanda Allah ya ba ba. Wala yuriduna an tu'tali Muhammadin, su ba sa nufin abu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabci da jagoranci. To suna da wata hanya ce da za su samu taskar Ubangiji, su je su karɓo wahayin na karan kansu, su naɗa kansu annabcin da sauransu, yinda ba yadda Allah ya ce ba. Wali zalika, saboda haka abau shi yasa suka ƙi abawul qabul alhaqi, shi yasa suka ƙi karɓar gaskiya. Suna da wannan ɗin ne? Amsar dai ai shine babu. Ci gaba.
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Am lahu mulku samawati wal ard, ko kuma nasu ne mulkin samai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin samai da ƙasa. Za'amu suke riya zalika, wannan baragadar da suke faɗa, suke cewa kamar za su iya zuwa su je su samu. Sai Allah ya ce fal yartaqu fil asbab.
Yartaqu
To inda suna da wayannan abubuwan shikenan, to sai su je su yi ta ƙoƙari su hau abubuwan duk da za su kera na hanyoyin zuwa sama, a ji a ɗauko wahayin da ƙarfin tuwo, su je su hau saman da ƙarfin tuwo yadda za su iya yi, su bi dukkan matakai-matakai da za su iya yi su yi. Ci gaba.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Duk abin da mutum yake so ya ce zai yi yanzu, zai faɗa da addinin musulunci, to kafirin da ya riga shi. Wani wa kafircin nasa na yanzu fake-fake aka yi sai fita gwaje. To na wancan ɗin gudugan sun haɗu, sun haɗu lokacin duk da Allah ya aiko da tauhidi, to jundun akwai rundunoni na banza marasa ƙarfi da suka tinkari wa'azi hunalika a wancan lokacin da suke ƙaryata annabawan farko kafin su zo na yanzu su ƙaryata ka. Mahazumun, wannan rundunonin banza duk an tarwatsa su.
Min al-ahzab, na daga ƙungiyoyin taron dangi. Ci gaba.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
To wanda kan kace to meye misali na gudugan kafiran da suka buga Allah ya tarwatsa su suka faɗi? Allah ce kazzabar qablahum qaumu nuhin. Kafin zuwan wayannan na mushrikan Maka da ɗauraye ɗaurayensu da suka biyo baya yanzu suke tittirzawa. To mutanen kafiran Annabi Nuhu kafin zuwan na yanzu sun ƙaryata Annabi Nuhu. In kana so a gaya maka rukuki na rundunar makangara da suka buga aka tarwatsa su, to wanda suka yi faɗa da Annabi Nuhu sun yi wannan. Wa Adun, da Adawa, wanda mutum zai je daji ya ɓamɓari dutse kawai sa aka faɗa ya gida ƙarfi ga shekaru ya samari 'yan shekara 700 bakwai. Daga ne yanzu a shekara 700 ɗin naka haka kanka ya yi lokacin duk ya wuce, ko ba haka ba? Adawa sun buga sun haɗi. Wa Fir'aun, in amfani da gwamnati ne, Fir'auna ya buga ya haɗi saboda mugun mulki a gurin Fir'auna, sai da Alkur'ani ya siffanta shi, Allah ya ce zul autad, ma'abocin turaku. Wanda ya fushi da shi sai ya ce a kafa turki guda huɗu, a ɗame hannunsa na dama a ɗaure can, na hagu can, ƙafarsa can, ƙafarsa can, a yi mar izaya.
Subhanallah.
Fir'auna zul autad, Fir'auna ma'abocin turaku. Allah sarki su Fir'auna babu ya yi habu habu ya hambuɗi ruwa ya mutu. Ci gaba.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
In ka ce to rundunonin kafirai makangara da aka tarwatsa su suka zaman to jundun hunalika mahazumun, rundunoni marasa daraja wanda aka tarwatsa su, to daga cikinsu wa Samuda, akwai Samudawa, wa qaumu Lutin, da jarababbu mutanen Annabi Lutu masu kwana da namiji da namiji. Allah ya mana tsari. Wa ashabul aika, da mutanen kunci, su ne mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam, wanda zarmewa da kuɗi ya hana su gaskiya. Komai za ka saya sai an cuce ka. A zo duba fa sharrin shaidan yanzu, dan Allah ya ce Najeriya nan ba a sha wahala ba a wannan tattare kuɗi da waye da waye da aka yi ta, ko an sha wuya ko ba a sha ba? Wallahi kibar mutane ta wata 5 da suka wuce ta fi ta yanzu gwabi irin nawa ganin. Daɗi ko wuya? To wai a daidai yanzu cikin kiraye-kiraye ga jama'a ce ya gwamnati don Allah ku sassauta, tunda Allah yana mana ruwan sama za mu yi noma, a ce wai taki ya kai buhu kaza, don Allah ku mana rangwame. To jama'ar bishir mu
Goro.
A waiwai ita gwamnatin tana so tana yin rangwama, amma idan aka sako sai zaune gari banza marasa imani sai su je su sai su ɓace takin duka, sai su je barayin zaune su sai su ɗanɗarawa manomi tsada. Rijiya ta bayar, guga ya hana.
Subhanallah.
Gwamnatin ta ce a yi rangwamen, makwabtanku da 'yan uwanku da waye a gari sun yi kisisi na sun riƙe kaf. Na ji a wata jiha, ba sani ba ko da Filato, an fara kama wasu.
Sa.
Kana so ka zazzagi gwamnati, ka zagi gwamna, ka zagi gaban ƙasa, ka ashe makwabcinka ne gwamnanka. Munafiki. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
Wa ashabul aika.
Eh, mutanen kunci, mutanen Annabi Shu'aibu.
Ulaika al-ahzab.
Su 'yan kasuwa ne, haɗa mamana duk abin da aka shirya wallahi sun ƙara muku kuɗi.
Subhanallah.
Fi sabilillah, waye zai zo ya samu Najeriya ce bara Allah bai ruwa ba?
Kai.
Komai kafirci mutum wallahi yayi kaɗan. An mana ruwa, Allah ya fitar mana da yabanya, mun yi girbi, mun yi kaza, don tsabar mugunta radadadadada har gona suke fita a guje, za ce mun ƙara muku kuɗin buhu, ku sayar a gona kaza. Ashe kai in ka sayar ɗin zaka dawo gunsu. To sai su ninka maka biyar, gobe ka ƙara. Ko ba yi ba?
An yi.
Su ga mutanen Annabi Shu'aibu, kai, Annabi Shu'aibu ya yi fama da matsiyata.
Subhanallah.
Kuɗi, miyagun 'yan kasuwa.
Subhanallah.
Da yake duk wanda yake cutar mutane ba arzikin baya ɗorewa. Wadadin a ce 'yan waƙa da waƙa na samu, sai aka ce wato aika, ashabul aika, ma'abuta kunci.
Wa ashabul
Duk sace-sacen nasu kunci da shi aka yi musu nuni.
Ayyo.
Wallahi mutumin da yake son alheri kai ya ringa cutar jama'a. Ya za sako taki ku kwaci.
Wallahi.
Gona ma baka iya zuwa ba. Ni a wani gari na taɓa zuwa da wani irin samarin garin da ce zo raka ni gona, je gona, na ce mu taɓa roran wake. Ya tsinka, ya tsinka, ya tsinka, ya ɗaga sama, ce, ashe waken haka yake a ƙasa. Ya kai tun duk girman kan nan baka san wake ba. Ya ce sai a baka. Ci gaba.
Ulaika al-ahzab.
Wala'ikal ahzab, wayancan da aka nuno maka rundunonin fada da musulunci, su ake kira 'yan taron dangi. Ci gaba.
Lokaci ya kawo.
To alhamdulillah.
Ya saka da alheri.
Alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Allah ka shigar da mu aljanna, ka tafi da su da rahamarka. Alhamdulillah. Deputy Director.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.